العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna mika godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ƙaddari numfashinmu zuwa wannan yammaci na ranar Lahadi, 14 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki daga Makka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai da ranar 24 ga watan uku miladiya 2024. Allah ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Hajj Abubakar Ali da huɗu ko da ke na anguwar Ɗan Kawu, daura da lambu, kan titin bypass na Maiduguri da yake cikin nan garin Azare, ƙaramar hukumar Katagum a jihar Bauchi. Muna tarjamar Alƙur'ani kamar yadda aka saba. Muna cikin sura ta biyu, aya ta 24. Za mu tashi akan aya ta 25, yadda Allah madaukakin sarki yake yin albishir ga wanda suka yi haƙuri, suka yi imani, suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba mu manta ba, a farkon sura da Allah ya faɗa mana alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Wayannan ayoyi da ake ce da su kurin bakara, ayoyi biyar na farko da Allah ya magana a kayan Alƙur'ani da babu shakka ko kwankwanto a cikinsa, ya zama shiriya ne ga masu jin tsoron Allah. Sai Allah ya ce to su waye masu jin tsoron nan nasa? Da ya ce su ne wanda suke imani da gaibu. Ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzan Allah alhali baka gan shi ba, ka yi imani da aljanna akwai ta, kana burin Allah ya kai ka ya sa ka, ka yi imani akwai wuta, kana neman Allah ya tsare ka da ita kar ya sa ka, ka yi imani da mala'iku da suke ɓoye ba ka kallon su. To wa'annan imanin, sai Allah ya ce to masu imanin nan da gaibu su ne masu tsayar da sallah, su ne masu taimakawa da abin da aka azurta su, su ne masu yin imani da Alƙur'ani, su ne masu yin imani da lahira a sakankance zukatansu. Sai Allah ya ce waɗannan su ne a kayan shiriya ta Ubangiji, kuma su ne masu babban rabo. To wannan imanin da waɗannan abubuwan da aka irga da Allah ya ce za a samu babban rabo, to yanzu shine Allah zai mana bayani akan babban rabon, waye mai samunsa? Su ne wanda suka fito a ayoyi biyar ɗin farko na suratul Baqara. Duk wanda baya cikin wannan ayoyin, ba imani da Allah, ba imani da ranar lahira, babu shiriya a tattare da shi, babu imani da gaibu, ba zai samu rahamar Ubangiji ba. Sai Allah ya ce wa bashirin ladina amanu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار
To wanda za su samu babban rabo su ne wanda suka yi imani. Sai Allah ya ce wa bashirin ladina amanu, ka yi albishir. Ai albishir Hausa ne ko? Amma ga asalin kalmar a ina ta fito? A Larabci. Shi yasa Hausa duk kalmar da ka ji ta fara da al a Hausa, to asalinta Larabci ne. Alƙalami, alƙalam, albasal, albasa, allauhu, allo. To duk kalmar da ka ji a Hausa ta fara da al, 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 asalinta Larabci ne. To sai Allah ya ce wa bashirin ladina amanu, kai albishir na alkhairi ga wanda suka yi imani. Shi mai imani a nan duniya sai ya danna zuciyar, sai ya yi haƙuri. Shi ne za ga ana markallon ustazu ka takura kanka, ustazu ka hana rayuwarka jin daɗi. To jin daɗin duniya kan gaba ɗaya nawa yake? Abu ne ɗan ƙanƙani. Kafin a haife ka akwai wanda suka ji daɗin da yanzu ba a jin irinsa, amma ka allam ya fiha, kamar ba su taɓa rayuwa a duniyar ba. Wani ya ji daɗin a baya, yau jin daɗin ya fi ƙarfinsa saboda ƙaddara da yanayi da Allah ya jefa mutane a cikinsa. To Allah ya ce ai albishir na alkhairi ga wanda suka yi imani, ai saddaqu billahi wa rasuli, wanda suka gaskata Allah, suka gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa amilu salihati, sannan suka aikata aiki na ƙwarai, allati tadammanat hadda'awatu ila Allah, aiki na ƙwarai irin wanda kira ga Ubangiji ya ƙunsa, min alfurudi wan nawafil, kiran da ake yin ai akan ayyuka na wajibi, a kiyaye sallah, a kiyaye azumi, a yi biyayya iyaye, a ba da zakka, a yi gaskiya, a riƙe amana, da abin da ake kira kuma a kayansu ake so mutum ya yi na neman lada na nafila, in ma nafila ta sallah, in ma irin wannan watan na Ramadan da za ka yi ƙoƙari ko iya dabino ka ƙwaya ɗaya ne ka raba gida biyu, wani ma ya buɗe baki da shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ji tsoron wutar jahannama walau bi shaqqi tamra, ko da tsagin dabino ne. Karkare na wannan dabinon. Yanzu nawa ake sai da ƙwaya ɗaya ne? Eh? 20 ƙwaya ɗaya. To dabinon ₦20 in ka tsaga shi gida biyu, kaga ₦10 10 kenan ko? Wannan ₦10 sai ta sanadin da Allah zai kare ka daga wutar jahannama. ₦10. Annabi ya ce mu jitso mu sa shamaki tsakaninmu da wuta ko da tsagin dabino ne. Kaga ai aikin nafila ne. To ana so ɗan adam wanda ya amsa irin wa'annan ayyukan, sai Allah ya ce me sakamakon su? Anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ai suna da sakamako na aljanna. Me aljannan nan? Hada'iqa zati shajarati, su ne wato kamar lambu, hadika lambu wanda yake da nau'in itatuwa daban-daban daban-daban, wanda yake da ruwa da ni'ima a cikinsa, wanda duk lokacin da ka shiga sai ka samu abin da za ka tsinka, sai ka samu abin da za ka ci. A lambun za ka sami akwai apple, akwai gwaiba, akwai gwanda, akwai mangoro, akwai lemu, akwai tanjirin, da ma akwai fiya. Duk abin da baka tunani in ka shiga sai ka sami a cikin wannan lambun. Kaga anan yau idan ka ɗauko, nawa ake sai da apple guda ɗaya? 500. Yara kuna ɗan gatsawa kenan. Eh, kuɗin haka yake tabbas 500. To yanzu anan za ka iya samu akwai la'alla wanda tun da aka kama azumi kullum zai ci apple aƙalla ƙwaya biyu. Akwai wanda yakan wuce ta a bakin tasha akan kwali a gun masu talle, salamun ƙaulin min rabbi rahim, ya wuce abinsa.
To a aljanna tana nan boju, wannan kayan daɗin suna nan a aljanna kyauta, amma waye zai same su? Sai wanda ya gaskiya a duniya. Waye zai same su? Sai wanda ya amana. Waye zai same su? Sai wanda ya kiyaye sallah. Waye zai same su? Sai wanda ya ƙi yin ƙarya. Waye zai same su? Sai wanda ya ƙi yin yaudara. Waye zai same su? Sai wanda ya kame kansa. Shine Allah ya ce suna da aljanna wa masakina, da kuma gidajen zama, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin wannan gidajen. Gidan aljanna yana da channel kamar lambatu na ruwa, na zuma, na lemo, na Coca-Cola, na Five Alive, na Sprite, na Fanta, duk abin da baka tunani a gidanka pipe pipe ne. Sannan suna gudana kawai yanda kaga ruwan kogi yana gudu, haka Allah zai sa suna kawai tafiya yake, baka san daga ina yake ba ko baka san ina zai kare ba. Sannan gilas ne marfin, kana kallon sa ƙwarai kwatan, haka kayan aljanna yake a gidanka. Jama'a, wannan fa duk ba kuɗi zaka biya ba. Meye kuɗin da zaka biya ka samu wannan? Eh? Wani irin ayyuka? Ayyuka na addini, karantarwar addini. To shi yasa kana yarinta in ka biye ta more, to zaka rasa wancan. Kana yarinta in kai haƙurin ɗa'a, to Allah zai baka wancan. Shi yasa tsakanin bawa shiganka aljanna, babu shiga aljanna sai an yi aiki, amin, sai an yi imani. Da haka tsakanin imani da shiga aljanna akwai wani abu a tsakiya, akwai gadar da za a tsallaka. In kai imani, to da gadar da za ka tsallaka ka shiga aljanna. Wacce ce gadar? A ga ta anan aya, wa bashirin lazina amanu, kaga imani ya shigo, wa amilus salihati ko, sannan aiki na ƙwarai, anna lahum jannatin, suna da aljanna. Kun ga imani, aiki, sannan me? Aljanna. Kamar yadda Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzulan. Ayar tamkar da yadda wannan ta irgo, innal ladhina amanu, lalle wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, kanat lahum jannatul firdausi nuzulan, tabbas aljanna ta firdausi ta tabbata a matsayin masauki a gare su. Da haka jama'a, a ƙa'idar Ubangiji ba kai saka sami aljannar Allah ba kai aiki ba. Ita ba a gado ba kuma alfarma. Allah yana alfarma, amma alfarma sai ka yi aiki sai ma ƙari. Amma zero, baka aikata komai ba, ba kai ba rahamar Ubangiji. Amma wanda bai yi aikin ba yake samun aljanna akwai shi, shi kuma shine wanda ba addinin musulunci yake bi ba. Da zarar ya musulunta, kafin ya fara aiki ya musulunta, an shafe laifukansa na baya, ba a fara rubuta alhaki ba kenan, sai ya faɗi ya mutu. Wannan bai aikata komai ba, iya imani ya ishe shi ya tsallakar da shi. In ma koma hadisin da ya zo a Riyadu Salihin, wanda ya kashe mutum 99, sai je samu wani malami. Kun san maluma akwai al'abid, mai yawan bauta, ka gan shi mutumin kirki, ga sallah, ga ibada, ga ƙoƙarin gaskiya, amma ba ilimi. Akwai da za a gan shi da ilimi, ya tara ilimin, amma bai kai marar ilimi kuma kula da ibada ba. Ana samun wannan tsarin rayuwa. Wannan mai ilimi ana ce da shi al'alimu, marar ilimi mai ibada ana ce da shi al'abidu, mai yawan bauta. Mai yawan bautan nan babu ilimi, wannan ɗan ta'adda ne, ya kashe mutum 99. Sai shirya ta zo, sai je ya samu mai yawan bauta ba malami ba, ya ce akaramukallahu, Na kashe 99, shin idan na tuba Allah zai yafe min? Ya ce tab, 99 ai ba kai ba gafara Ubangiji. To tunda wuta zai je, bare samu kawai abokin tafiya lahira. Yana ciro takobi sai ya ɗauke wuyan mai ba shi fatawa. Shi yasa ƙa'idar musulunci, abin da aka tambaye ka in baka sani ba, ka ce ban sani ba, ba abin kunya ba ne. Imamu Malik tambaya aka zo ana masa, sai da aka mata tambaya wurin 40, kowace akarmakalla me hukuncin kaza, sai ce la'adari, ban sani ba. Akarmakalla me hukuncin kaza, ce la'adari, ban sani ba. Da ƙyar ya ba da amsar ƙwaya uku. Da bai sani ba ya ce bai sani ba, a maimakon a gan shi yanzu malam bai san wannan ba, to sai Allah ya ɗaga darajarsa, saboda ba a ƙire a addinin Allah. Da ya gaba sai je samu masani malami, sai ce akaramakalla, na kashe mutum 100, shin Allah zai gafarta min? Sai ce a ƙwarai kuwa, ai Allahu gafurur rahim, ai duk abin da kai matuƙar baka zo gargara ba, Allah yana shirye da ka tuba kuma yana shirye da ya gafarta ma. Ya tuba ya koma ga Allah. Barin sauran malam nan zunubinsa na mutum 100 Allah ya yafe ma, amma bai fara sallah ba, bai fara azumi ba, bai kuma fara aikata zunubi ba, littafinsa yana nan fari fat, babu kowane ɗiso a kansa. Barin wurin malami da wahala, sai malamin ya ce masa nan garin in ka zauna akwai mutanen banza da yawa, za su iya ruɗanka ka koma cikin saɓon Allah. Shi yasa ƙa'ida ko maƙota ko anguwa ba a so a yi maƙota da mutanen banza sai sun ruɗe ka. Ko majalisa ce ta zama lalatattu da abokanka a waran, to ya zama abin da annabi ya daga Makka zuwa Madina ya wajaba a kanka. Me kenan? Hijira. Hijira ba sai an fafuro ka ba, a'a, walan in na zauna za a ɓata ni, walan in na zauna ana maganganun batsa, walan in na zauna ana labarin sata da ake zuwa a yi a samo kuɗi a sai waya a sa data. To wata ran kai ma abin zai baka sha'awa. Me ya kamata ka yi? Sai ka bar gun, sai ka koma rumfar mutanen kirki. Mala ya ce ka koma gari kaza, akwai mutanen ƙwarai, za ka je ka yi ibada a sake, za ka amfana, za ka ƙaru da su. Sai kama hanya. Idan tafiyar kilomita 100 ne, sai ya zama ya ci kilomita 40 a hanya, sai ya faɗi ya mutu. Kaga yanda ya baro, yanda ya tube zunubi shi ya fi kusa, yanda bai je ba shi ya fi nisa. Sai mala'ikun rahama suka sako, sai mala'ikun azaba suka sako, sai a kama jayayya. Na rahama suka ce ai namu ne ya yi imani, na azaba suka ce ai bai taɓa aikata alheri ba. Kun san mala'iku su ba sike-sike a wurinsu, ba cuku-cuku, straight forward ne haka Allah ya kira su, la ya suna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Sai aka ce to a auna garin da ya zunubi da garin da zai je, wanda shi ya fi kusa to nan mala'ikun su za su ɗauke shi. In yanda ya baro ne ya fi kusa, yadda ya zunubi na azaba su ɗauke shi. In yanda zai je alheri nan ya fi kusa, mala'ikun rahama su ɗauke shi. To mu gane, idan Allah ya nuface ka da rahamarka, Allah ya nuface ka da alheri, Allah ya nufaci wani abu da zai zo gare ka, shine Bahaushe ya ce ko ana muzuru ana shaho. Kun san dai da muzuru, in dai da muzuru da shaho, ‘ya'yan kaji kaiwa labarinsu da wahala. To sai Allah ya nuface shi da rahama. Can mai kilomita 60 sai aka takura ta ta dawo misalin 40, nan mai 40 sai ta koma 60. Sai zama yanda zai je aikin alheri ya fi kusa, sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi. Me yasa?
Allah ya duba niyyarsa, Allah ya duba niyyarsa. Shi yasa jama'a, wannan wata da muke ciki mai alfarma, mun matsa da neman gafara da nisantar kowane irin aikin da muka san muna yi ba daidai ba, da niyyar in Ramadana ya fita ba za mu sake komawa ba. To wanda ya niyyar ba zai koma ba, ya dage akan da'a, to zai samu daraja ta ‘yantawa daga wutar jahannama. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To aljanna ba za ta samu ba sai da aiki. Shine Allah ya ce suna da wannan sakamakon. Tajri min tahtiha al-anhar, ay tahta ashjariha wa qusuriha al-anharu, ƙarƙashin wannan bishiyoyin da lambunan da gidajen kawai ƙorama ce take gudana. Yau in kana neman zuma original, wallahi da ƙyar za ka samu. Duk wanda aka baka kusan haɗi ce, illa nadiran. To a aljanna zumar mata cacciya ce wadda ba maƙaƙi a cikinta, kawai sai dai in ka ji kana sha'awa. In kana sha'awar zuman ne ko madarar ko 5 alive ɗin ko 10 alive ɗin ko 15 alive ɗin, sai dai kaga kofi a hannunka ba. Daga karaya kawai sai dai ga kofi ya cika, wa ka'asan dihaƙan, ka gan shi a cike. Me sadakin samun wannan? Ka zama Ustaz kawai. Ka zama Ustaz, ka riƙe ibada. Shi yasa manzala sallallahu alaihi yayi albishir, duk yaron da ya tashi tun yana yaro bai san didima ba, bai san ragajaniya ba, ina za ka? Sallah. Daga ina kake? Sallah. Wani wuri ka je? Makaranta. Me kuke yi? Karatu. Ina za ka je daga magariba? Darasi. Bayan isha daga ina ka dawo? Daga darasi. Ina za ka je? Kasuwa. Waye aike ka? Iyayena. Ya na ganka haka? Eh, na je makaranta. Me ya faru? Malam ya duka ni. Ka ƙare rayuwarka a ibada, a neman ilimi, a ɗa'a. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mutane bakwai da gumi da bala'in lahira ba zai same su a filin hisabi ba, sai ce shabun na sha'a fi ibadatillah. Yaro matashi tun tashinsa bai san galaka-galaka ba in banda ibada, da'a, mutumin ƙwarai, har ya zama saurayi, har ya zama kwarijo, har ya tsufa, har ya koma ga Allah. To ranar alkiyama da gumi yake kama wasu har wuya, shi yana nan a cikin inuwar Allah wadda babu wata inuwa in banda wannan. Shi yasa riko da addini, shedan yana ƙoƙarin kar a yi shi, saboda shi ya fi kowa sanin alherin da Allah ya tanada wa mai wannan kulawa da addini. Na'am, shine mala ya ce al-anharu tajri, ay al-miyahu fiha, wan nahru al-mawdi'u alladhi fihi al-ma. In an ce an-nahar ƙorama, shine bigiran da ruwa yake. Li'anna al-ma'a yanharuhu ay yahfiruhu, wa isnadul jari ilaihim majazun. Mala ya ce saboda shi ruwa in yana tafiya, yana tafiya, in yana da ƙarfi, to za ka samu ruwa ai shi yake haifar da gulbi. Daga ya samu ƙaramar ƙofa, in ya da wurwuri a wannan, sai mai da gun ya zama gulbi. In ruwan ya zo ya taru, ba a san wurin da ruwa ba, sai kaga ya zo ya zama rafi in ruwan yana da yawa. To a gidan aljanna yawon da ruwan yake sai ake da ƙorama, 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 wadda ƙoraman nan ba iya ta ruwa ba ne, duk wani abin sha na kayan daɗi da ka sani akwai shi a wurin. Shi yasa ba za ka gane ma wani misalin na kayan aljanna kana zaune a irin ƙasashenmu nan Afirka, wallahi sai ka je ƙasashen Larabawa. Saboda restaurant za ka je ka sami lemon zaƙi an markaɗe shi, kularsa daban, an loda mar ƙanƙara, gwaiba kularta daban, an narke ta, an markaɗe ta, abarba an markaɗe ta, tanjirin an markaɗe shi, gwaiba an markaɗe ta, mangwaro an markaɗe shi. Daga kaje in ka ɗau kofi sai ka ce kana son asir mushakkal, sai a ebo gwaiba kaɗan a zuba, a ebo mangwaro kaɗan a zuba, a ebo abarba kaɗan a zuba, a ebo waye kaɗan a zuba. In aka loda sun nan, idan kana zuƙa sai ka ji layin wannan yana haɗuwa da wannan, layin wannan yana haɗuwa da wannan.
To a nan ne sai ka fara gane to can fa ashe daɗin ba ƙarami ba ne. Amma a nan gwaibar hakan ka ciro za ka kama gatsa kana guburinta. Allahul musta'an. Na'am. To da haka aljanna ya jama'a, sai Allah ya ce kullama ruziqu minha, kayan aljannan nan da Allah ya faɗi, duk lokacin da 'yan aljanna aka azurta shi da shi, ba wai time lokaci bayan lokaci ne za a na baka ba, ragadan suna nan a zibe koyaushe available, koyaushe kake so gashi nan, duk abin da ranka ya raya ma kana so gashi nan free, sannan ba wahala. Yanzu ko kana zaune a nan in ba kowa kana so ka kunna AC, la'alla sai ka miƙe. Ina fata muna tafe. To amma a can abincin aljannar idan a zaune kake kawai kamar injin ne zai tafi tsu ya zo yadda kake kawai sai ya miƙo ma. In a tsaye kake, in bishiya ne haka za ta tafo, idan a kishingiɗa kake haka za ta tafo, idan a kwance ba sai ka yi wahala ba. Shine da Allah ya ce qutufuha daniya, ‘ya'yan itacen da ake cira daniyatun suna nan ƙasa-ƙasa kusa-kusa. Shine mai Jalalaini sai ce tanawaluha alƙa'idu amin alƙa'imu walƙa'idu walmuttaji, haka mai Jalalaini ya faɗa. ‘Ya'yan itacen aljanna bishiyar in kana tsaye haka za ka tsinka, in kana zaune ba wani maganan wahala haka za ka tsinka, in kana kwance ma haka za ka tsinka. Amma ko lambu ka shigan da akwai kashu sai ana hawa sama sai ana jifa, saboda a duniya ne akwai wahala. Amma na lahira fa kutufuha daniya, haka Allah ya ce. Allah ya ce kullama ruziqu minha ay ut'imu min tilkal jannat min thamarati rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Abincin aljanna, ‘ya'yan itacen aljanna, duk lokacin da aka ba ka nema aka baka, misali mangwaro ka nema sai aka baka mangwaro, muƙaddara halittar ɗan shira ne da shi. Ai ɗan shira yana da me? Eh? Yana da yawa ko? Ko ba sunanta ba kenan? Wannan zaren. Eh, gashi da daɗi amma matsalarsa me? Yana da yawa. Eh, amma kasa mai bakin akufa shigo ba shi da wannan, kuma kasa an binta siga fa, ai kaga lafiya lafiya, kowanne ɗanɗanarsa daban. In ɗan aure ne ma shi ma daban, shi ɗin ma akwai ɓula-ɓula wanda ake musu allura re kemikal suna nan kala-kala, kowanne ɗanɗanarsa daban. To na aljanna in an baka da safe ka sake nema da hantsi, iri ɗaya ne za ka ga ƙwallon a zahiri. To yayin da ka ce ai wannan irin wancan ne, sai Allah ce ma wa utubihi, eh masu kama da juna ne, sai ka ɗanɗana sai ka gane ba irin wancan ɗanɗanan ba ne. A wani ƙauli sai malamai suka ce a'a, ladda lamarin ma yake, idan ka ɗau ƙwallon mangwaro ko gwaiba ko apple, aƙalla gatsa nawa za ka yi kafin ka shanye. To in kai gatsar farko, ɗanɗanan da ka ji a bakinka mai daɗi, ka koma ƙwallon da yake hannunka in ka sake gatsawa sai ka ji daɗin kuma ya hauhawa. In kai gatsa ta uku sai ka ji ya ƙara ninninkawa. To a nan har zuwa lokacin da za ka ƙarar da abin da za ka ƙarar, haka yake ninkuwa, kowace gatsawa, kowace tauna, daɗin sama yake, daɗin sama yake. Shi yasa jama'a, riko da addini yana da wahala. Shedan ya dage lalle sai an taya shi zama a jahannama, saboda ya san wannan arhabojin da take jiran mutum a ina, a lahira, amma ba za ta samu ba sai an yi aiki, sai ka zama mutumin ƙwarai. Qalu hadha alladhi ruziqna min qabl ay mithluhu ay qablahu fil janna, ai shi aka ba mu dazu a cikin gidan aljanna. Mala ya ce litashabuhi thimariha biqarinatin, saboda 'ya'yan itacen suna kamanceceniya da wanda suke kama da su. Wa utubihi, Allah ya ce ai, mala ya ce ai ji'u bir rizqi mutashabihan, Ana zuwa da arzikin, ana zuwa da abincin masu kamanceceniya da juna. Yushbihu ba'daha ba'dan launan, suna kama da juna a wurin launi, wa yaktalifu ta'aman, amma sun saba a wurin ɗanɗano. Kamar yadda ba misali da mangoro hudun nan ko, da ɗan shila, da mai bakin aku, da binta siga, da aure, har ma ka hada da mai siminti. Kaga kowanne ya saba, amma mai sunansa mangoro. To haka lamarin na aljanna yake, ya saba da juna. Sai Allah ya ce bayan wannan kayan daɗin, walahum fiha azwajun, ‘yan aljanna suna da mata da Allah ya tanada musu, min alhori wa ghairihinna. Matan aljanna kuma kala biyu ne. Akwai horul ain, wanda ba su taɓa zuwa duniya ba, ba su san girki ba, ba su san hayaƙi ba, ba su san surfe ba, ba su san busa ba, ba su san shara ba, ba su san shiga rana ba. Su Allah ya halicce su a can, a can aka ba su. Shi ne matanmu wasu suke kishi da su, sai a ce wai kaji wai aljannar ma wai 70 aka tanada masa. To 70 ɗin, ke matar duniya, idan kika bi Allah, kika bi manzan Allah, kika bi mijinki da'a, kika zo mutumiyar ƙwarai, kika shiga aljanna, in an je aljanna ke ne babba akan hurul ini, kina sama da ita. Saboda ke kina da falala guda biyu, an yi rayuwar duniya da ke, kin bi Allah, kin yi haƙuri, kin yi ɗa'a, kin danna zuciyarki akan san rai, Allah zai baki wannan darajar sama da ita. Sannan in an je aljanna, wannan halittar taki, wannan tsufar da kika yi, yarintarki da ta kauce, a can ana yin fanalbitin na mai da tsohuwa yarinya, za ki dawo faɗau, sai ki sha gaban kuma horil ini. Sannan zancen da ka ji ana an tana damar kaza, ai kishi ne ko? To a lahira babu kishi, saboda Allah ya faɗa mana wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikwanan. In an zo shiga aljannar, wata halitta ce a jikin ɗan adam, na'ura ce, wani aljanna sai mala'iku su zare shi a jikin ɗan adam. To idan an shiga aljanna ba wanda ya damu da hidimar wani. Shi ya sa ma don kar a samu matsala, ana yawan ziyara a aljanna, wannan ya je gidan wannan, wannan ya je gidan wannan. To idan ka je ɗin, ba za a barka ka shiga gidan mutum ka leƙa ka ga ko ina ba. Wani reception ne a nan za ku haɗu. Wani reception ne a nan za ku haɗu, ku gama hidimarku, ka koma anguwarku, ka je ka ci gaba da mummurewa da huhutawa da shagaltawa. Mene kalmar da babe yake faɗa kan 'yan Najeriya? Suna da mene? Sharholiya. To a lahira akwai sharholiya. Za a yi sharholiya a more ga wanda kuma bai yi sharholiyar a ina ba, a duniya, to zai sharholiyarsa aljanna. Allah ji kan malam ƙala rawi, ya ce a aljanna, ya ce ai su ne 'yan iskan gaban manzan Allah. A aljanna ya ce zai cire mofular babur, salansar babur ɗinsa zai cire, yauwa ya tafo da road master ba salansa a guje, ya ba da wuta, ya zo gaban ma'aiki ya Boris, a ce su waye wa'annan ɗaya, ce su ƙala rawi ne. Allah ji kan malam. Kuma Allah yadda sai Allah ya cika malam burinsa, Allah cika malam burinsa, mu kuma Allah sa muna wurin mu ma muna masa tafi. To Allah madaukakin sarki ya tanada mutane mata, shi yasa kai mai son mace a duniya da ba taka ba, mai son zina, mai son kule-kule, mai son hirar banza, to za ka haramta wa kanka hurul ini. Wa ghairihinna, bayan hurul in din akwai wasu matan. Wayanne ne su? Su ne matanmu na duniya. Kamar yadda hadisi ya zo daga Ummu Salma, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa ya Rasulallah, anisa'ud duniya afdalu amil hurul ain? Abin ya motsa.
Tana tambayan ma'aiki ita Ummu Salma, ta ce, to manzon Allah, shin a lahira kan a aljanna wai mu matan duniya mu ne masu daraja ta ɗaya ko kuma huril ini ne masu daraja ta ɗaya? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata bal nisa'u ahli dunya afdalu min al-huril ain. Yace matan duniya su suka fi daraja akan hurul ain, saboda ita an ci duniya nawa da ita. Eh? Kamar mutum ne tun yana amar auren irin ladan noman na yana miskinan zama taraban da ƙyar ake rayuwa, a zo gandun da ya hau ƙarfin miliyan 1000. Kaga labarin wahalar farko da wanda ta zo da miliyan 1000 a gidan, ai ba za ta ba da labarin wancan ƙarnin ba. To sai ga wannan tana ba da labarin daɗi, tana ba da labarin wahala. Amma dai da wanda ta zo a farko da wanda ta zo a ƙarshe, wa kullan wa'adallahu alhusna. Shine sai ta ce, qultu ya Rasulallah, wa bima zalik? Ta ce, ya ma'aikin Allah, da menene Allah ya fifita mu matan duniya akan hurul aini? Sai manzo Allah ya ce bi salatihinna, an fifita ku ku matan duniya da sallar da kuke yi, wa siyamihinna, an fifita su a dalilin wannan azumin. Shi yasa wallahi in ka lura da mata in sun dage Allah matanmu za su shiga aljanna. Ana wannan bala'in zafin ranar, kai ka nemi inuwa ka makale, a lokacin suke hura wuta. Don me? A girka abin da za a ci, a girka abin da za a sha, a girka abin da za a yi buɗe baki da shi. Ga zafin rana, ga wahala, ga rikicin yara, ga zafin wuta kuma ana iya. Kuma hakan bakin ba a buɗe ba, a zuba girki ka ɗanɗana da magariba ka ji ɗanɗano ya hau normal. Allah ba da lada, Allah ƙara musu ƙwarin gwiwa. Wa ibadatihinna lillahi azza wa jalla, da kuma yanda suke bautawa Allah Maɗaukakin sarki. Shine ce alaysa Allahu azza wa jalla wa albasa Allahu azza wa jalla wujuhunna nur. Su matayen namu wanda suka yi aiki suka shiga aljanna, a gobe lahira Allah zai sanya musu wani haske na daban a matan duniya a ranar lahira. Saboda kun san ranar hisabi, yadda malamai suka faɗi, filin hisabi duhu ƙirin ne da shi, babu haske. Shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummata, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za su tashi ranar alƙiyama wuraren alwala suna musu haske. Guraben alwala da ka zo wanke fuska, to yanda ruwan alwalarka yake taɓawa ranar alƙiyama fitilla ce mai haske. Yadda kake wanke hannunka zuwa nan, fitilla ce mai haske. Yadda kake wanke ƙafafuwanka, fitilla ne mai haske. Shine ranar zai zama in masu imani kuka haɗa filin tashi alƙiyama, fuskar kowa tana haske, hannun kowa yana haske, ƙafa tana haske. Shine wurin sai ebe da haske, sai suna kallon gabansu. Amma wanda bai imani ba, ɗan wuta, wanda bai tsaya ya yi ibada ba, babu hasken alwala da shi, to babu haske a tattare da shi, ko ba zai ga gabansa ba. Shine wanda ya saba wa Allah. Allah ya faɗa mana makaho zai tashe shi. Ana ma wa'azi kana ƙi, ana ma wa'azi kana kai a rabu da kai, ana ma wa'azi kana cewa kabarinmu ɗaya. Ko ba haka yake faɗa ba? Ba kabarinmu ɗaya ba, kabarinka kai kaɗai za ka sha kunamunka. Shine Allah ya ce wa man a'rada an qala rabbi lima hashartani a'ama. Wanda bai bauta Allah nan ba da gangan zai ce Allah yaya akai na mutu da ido na, yau kuma ka tashe ni makaho? Allah zai ce kazalika atatka ayatuna. A duniya haka aka riƙa muku tafsiri, ana karanta muku ayoyina, ana muku wa'azin anguwa, ana na local government, ana na jiha, ana na ƙasa, ana lacca, ana islamiya, amma ka ƙi ka riƙa aikata abin da ranka yake so, ka makance ka ƙi kallon ayoyinmu. Allah ya ce to wa kadhalikal yawma tunsa, haka yau ma muka manta ka muka mai da kai makaho. Duk wanda ya makance ya ƙi kallon ayoyi, Yani ya ƙi aiki da su, ana mar albishir ranar alkiyama zai tashi makaho. Shi yasa idan aka gama hisabi, ‘yan aljanna za su tafi aljanna, wannan hasken nasu da yake haska musu gabansu, ‘yan wuta ba sa iya kallon gabansu. ‘Yan aljanna za su tafi, sai ‘yan wuta su ce, ƙilar unzuruna naqtabis min nurikum, ku ɗan jira mu mana, muna amfani da haskenku, muna bin sawunku. Yanzu kamar da damana ne, sai motarka fitilla ta ɗauke. In akwai mota a gabanka wanda speed ɗinku iri ɗaya ne, lafiya lau za ka bi ta a guje ku ta tafiya daga nan har Legas. Amma in yama nisa ba, babu dama. To sai suka ce unzuruna, ku saurara mana, naqtabis min nurikum, ku ‘yan aljanna muna ganin haskenku, muna ɗosana, mu ma muna tafiya. To sai a faɗa musu, ‘yan aljanna sai su ba su amsa, sai a faɗa musu ƙilar ji'u wara'akum, ku juya baya, faltamisu nuran, sai ku ɗosano haske. Ina ne bayan? A dawo duniya. Shi kuma tunda mai neman fitowa daga rijiya ne, in ka miƙa mar takwabi ma kamawa zai yi. To da zarar sun juya tunanin za su samu haske, Allah ya ce faduriba bainahum bisorin, sai a kawo ta katanga, sai a yi iyaka tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna. Shi ne sai Allah ya ce babun baɗinuhu. Ko a duniya aka ce wa da fa yayi babun baɗinuhu, me kenan? Ya tashi ba Hamza ba godiyar Hamza. Abin da ya renan bai samu ba, abin da yake son bai samu ba. Babun baɗinuhu, Allah ya ce wata katanga ce wadda baɗinuhu bayanta, babun baɗinuhu fihin rahamatu, ta cikin yadda katangar take da 'yan aljanna yake sanyi ne da ni'ima. Wa zahiruhu min qibalihi al'azab, ta bayanta kuma zafi ne da azaba. Ya ishe ku misali, yanzu ba ga AC ba nan, idan an kunna a nan ciki me za mu ji? Sanyi. Wanda yake gindin AC ta waje, a gindin garmahon nata me zai ji? To wannan shine babun baɗinu. Gashi katanga ne ta raba, nan sanyi, can kuma zafi. To a lahira haka lamarin yake. ‘Yan aljanna katanga ne ta raba su da ‘yan wuta, suna cikin sharholiya. Nan kuma wanda suka sharholiyar duniya su kuma suna cikin azaba. Allah ya kiyashe mu. To Allah ya tanadi waɗannan matan da za a baiwa kowa. Da haka dan ka mutu ba kai aure a duniya ba, in dai ka haye ka tafi aljanna baka da matsala, kana da 70 a can. Sai Allah ya ce wani iri ne wancan matan? Ya ce mutahhara, mutahharatun, mata ne masu tsarki, min alhaid, ba su yin al'ada, wa kullu qadarin, kuma babu wata ƙazanta a tattare da su, kan nifas, ba sa nifasi, ba jinin aihuwa, aihuwar ma babu ita a aljanna, saboda aljanna ba za a haihu ba. ‘Ya'ya Allah yadda aka halatta aka tanada ma mata aljanna, an tanadi ‘ya'ya ma a aljanna za a baka su ne. Allah ya ce da su wildanun mukalladuna ko? Su ne wildanun mukalladun. Wa idha menene? Wa yatufu alaihim wildanun mukalladuna. Wayannan yaran haka suke zazzagayawa a tsakankanin gidajen aljanna, suna wasa suna shawagi. Shine malamai suka ce a wani shekaru ne yaro ya fi baiwa iyayensa sha'awa? A wani shekaru ne yaro ya fi, ya iyaye su, yaro ya fi burge su? Shekara to gashi dai an gagara samun ittifaki. Shekarun da yaro bayan ya yi ƙafa ya yi ƙwari, yana iya sa ana samar kaya a mar ado, ya je ya dawo, in zai yi fitsari ya kashi ya ce zan yi kaza. To wannan kaiwa da kawon da dariyarsa da komai bai san ɓacin rai ba. A wannan gabar yaro ya wa iyaye sha'awa.
To za a tanadi irinsu a aljanna, kowa ɗan aljanna yana da su masu taya shi eba kewa. Allah ba mu na alheri. To ma Allah mala ya ce babu nufasi wal makhati, kai ko kaki majina ba sa yi matan aljanna. Wal basaqi, babu yawu, babu kuma kaki a tattare da su. Haka suke tsarkaka, neat, sabi fifil, kullum a ɓare a leda, babu tsufa, ba ja da baya. Wa hum fiha khalidun, matan aljannan nan suna nan madawwama, makithuna abadan, suna nan a zaune matabbata, ba ta da lokacin da take waya da wata, ba ta da lokacin zuwa kitso, ba ta da lokacin gajiya. Yadda ka san amarya sabuwar zuwa mai ba da mahimmanci, kullum ana cikin nishaɗi, to rayuwar aljanna haka take. Duk gidan da ka shiga kawai kamar an ka sabuwar amarya a kowace awa, duk yadda ka shiga an ka sabuwar amarya. Kuma a lahira ne kowace gidanta daban, ba a duniya ba. Sai an gwamutsa a nan sannan a haye a can. Yanzu ba ana ta yayin rabawa ba, akai wannan can, akai wannan can. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wanda yake cakuduwa da mutane, yake haƙuri da rashin kirkinsu, shi ya fi alkhairi akan wanda ya nesanci mutane ya koma gefe. Mala ya ce to la na makithuna abadan la yafnuna, ba sa ƙarewa, ba sa mutuwa, wala yakhrujuna minha, kuma ba sa fita daga aljanna. Haka Allah ya tsara tsarin rayuwar. Shi yasa hikima ta Ubangiji da ya tanadi wannan, to da garaje ba za a baka wannan ni'imar haka kawai ba a gwada ka ba. Idan da haka ne da gwamnati sai ta fara kyautar aiki, haka kawai sai a ce wani an baka level 08, wani an baka level 12, wani an baka level 10, wani an baka 15, wani kai har an ma ritaya ma ga fenco ga gratutinka a tara ma. Amma kaga ko gwamnati ya take yi, sai ka yi naziri, sai ka yi firamare, sai ka yi sakandare, sai ka yi wannan azabar. A yanzu kan ma sai ka je jami'a, samun aikin ma da yaya da gumin goshi. Sannan ana tafiya ne kana girma kana girma sai ka fara samun sakamakon. Shi yasa matasa a daina yaudaran ku da sunan wai aikin gwamnati ya cushe, wai babu aiki, wai an daina ɗauka, ka je ka nemi sana'a kar kai karatu. Duk wanda ya faɗi wannan maganar, ƙasar gaba ɗaya ba alkhairi yake nufin mu da ita ba. Da haka kowa kar ya gaza, kar ya ƙasa a gwiwa, ko ba aiki a je ai karatun, a zo a ajiye shi a gindin fulo. In ma gidan bulo za ka je kana ɗaga bulo da ka yi karatun, ran da aikin ya zo fa suwa za a karɓa, wanda ya yi ko wanda bai yi ba? Kuma mu lura, in ba ɗaukan aiki ma a gwamnatance, wanda suke aikin Allah ya tsayar da rayuwarsu ne, ba sa ƙara kwanaki. Akwai ranakun ritaya, dole za a yi ritayar, akwai ran da za a zo kuma dole a ɗauki ma'aikata. Zan ba mu misali guda ɗaya. An yi wani gwamna a jihar Jigawa, ministries ɗin ma gaba ɗaya aka ebe aka watsa su a faɗin jiha, abubuwa suka taɓarɓare. Amma da wani gwamna ya zo sai ya tara ministries ɗin gaba ɗaya a wuri ɗaya, aka ebi ma'aikata na fitar hankali, sai hukuma ta dawo hankalinta. To irin waɗannan abubuwan suna iya zuwa a kowane wuri. To gashi har 10 ta kaɗa ko? To abin da muka yi daidai Allah ba mu ladansa. Wani aljanna da muka ambata da abin da yake cikinta, Allah sa da rabonmu a ciki. Yadda muka taru a nan mazanmu da matanmu, Allah sa dukkaninmu rabon aljanna ne. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم اغفر لنا ما قدمنا، ما أكرنا، ما أسررنا، ما أعلنا، ما أنت أعلم به منا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Akwai wasu wanda na tafi da su, wallahi na ma zubar su a falo. Allah ya kai mu.